Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soji kan Najeriya saboda zargin kisan Kiristoci babu gaira babu dalili. Wani sabon harin da Amurka ta kai kan wani jirgin ruwa da ake zargin na safarar miyagun ƙwayoyi ne ya kashe mutane uku a tekun yankin Caribbean. Aƙalla mutane 23 sun halaka a Mexico sakamakon fashewar na'urar sarrafa lantarki a wani babban shago. Shugaban Amurka Donald Trump ya yi barazanar ɗaukar matakin soja a kan Najeriya muddin ƙasar da tafi kowace yawan al'umma a Afirka bata dakatar da abin da ya kira kisan ƙare dangi da 'yan ta'adda masu kaifin kishin Islama ke yi wa Kiristoci ba, zargin da fadar mulki ta Abuja ta yi watsi da shi. A wata sanarwa da ya wallafa a shafinsa na Truth Social a ranar Asabar da tsakar dare agogon Najeriya, Donald Trump ya ce Amurka za ta dakatar da dukkan tallafin da take baiwa Najeriya nan take idan har gwamnati ta ci gaba da nuna halin ko in kula kan kisan da ake yi wa mabiya addinin Kirista a ƙasar. Haka zalika, shugaba Trump ya ce Amurka na iya kutsawa Najeriya da ƙarfin soji domin kakkaɓe 'yan ta'adda masu aikata ta'asa da sunan addinin Islama, sannan ya umarci ma'aikatar yaƙi ta Amurka da ta shirya domin yiwuwar kai samame Najeriyar. Wannan furuci na Trump na zuwa ne a daidai lokacin da gwamnatinsa ta saka Najeriya a jerin ƙasashen da ake yi wa Kirista kisan ƙare dangi, zargin da fadar mulki ta Abuja ta musanta. 'Yan sanda a yammacin ƙasar Kenya sun tabbatar da mutuwar akalla mutane 13 sakamakon zabtarewar ƙasa da ta auku sakamakon wato mamakon ruwan sama. Lamarin da ya faru ne a gundumar Elgeyo Marakwet a yankin Rift Valley, kuma kamfanin dillancin labarai na Reuters ya ruwaito 'yan sanda na cewa an ceto akalla mutane 19 yayin da waɗansu da dama suka yi ɓatan dabo. Ma'aikatar kula da al'amuran cikin gida ta Kenya ta ce an aike da jiragen sama na sojoji da kuma ƙarin 'yan sanda domin taimakawa jami'an aikin ceto. Sakataren tsaron Amurka Pete Hegseth ya sanar da cewa sojojin ƙasar sun sake kai wani sabon hari kan wani jirgin ruwa da ake kyautata zaton na safarar miyagun ƙwayoyi ne a yankin Caribbean, inda suka hallaka mutane uku da ke cikinsa. Mr. Hegseth ya ce jami'an leƙen asirin Amurka sun daɗe suna lura da jirgin ruwan da ake amfani da shi wajen fataucin miyagun ƙwayoyi a kan hanyar ta yankin Caribbean da ta yi ƙaurin suna. Gabanin wannan hari na jiya Asabar, gwamnatin Trump ta ɗauki alhakin kai hare-hare 15 a makonnin da suka gabata, waɗanda ta ce sun yi ajalin mutane aƙalla 62, sai dai ba tare da ta ba da gamsassun hujjoji kan alaƙar mutanen da ta halaka da safarar miyagun ƙwayoyi ba. Haka zalika, Donald Trump na zargin shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro da kasancewa babban jagora a ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi, zargin da Mr. Maduro ya yi tir da su, tare kuma da zargin Amurka da yunkurin shirya maƙarƙashiya ga gwamnatinsa. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Tsohon shugaban Amurka Barack Obama ya caccaki Donald Trump kan manufofinsa, tare kuma da yin gargaɗi kan haɗarin da ke barazana ga dimokuraɗiyyar Amurka yayin da yake yi wa jam'iyyar Democrat yaƙin neman zaɓen yankuna da ake kallo a matsayin gwaji. A lokacin da yake jawabi a wani birni da ke gabashin Virginia, Mr. Obama ya dasa ayar tambaya kan shin ko al'amura sun fara daidaita a Amurka watanni 9 bayan hawan Trump kan madafun iko, sannan kuma ya caccaki manufofin tattalin arziki na shugaban da ya ce ba sa gyara kowa face shi kaɗai da iyalansa. Mr. Obama ya kuma soki 'yan jam'iyyar Republican waɗanda a cewarsa ba sa iya takawa Trump birki duk da wuce gona da iri da yake yi, tare kuma da nuna damuwa kan yadda kotun kolin Amurka ba ta nuna alamun dakatar da gwamnatin Trump kan wuce gona da iri da ita ma ke yi. Hukumomi a Mexico sun ba da rahoton mutuwar akalla mutane 23 tare da jikkatar waɗansu 10 sakamakon fashewar na'urar sarrafa lantarki a wani babban shago a birnin Hermosillo da ke yankin Sonora a gabashin ƙasar a jiya Asabar. Gwamnan yankin ya ce wato lamarin ya wato gwamnan yankin da lamarin ya faru, Alfonso Durazo, ya ce ya bayar da umarnin faɗaɗa bincike domin haƙiƙance musabbabin aukuwar wannan lamari domin ɗaukar matakan da suka dace. Ofishin mai shigar da ƙara na yankin ya ce ana hasashen lamarin ya auku ne bisa kuskure.
Kuma binciken zai mayar da hankali kan na'urar transformer da ke cikin shagon da ake kyautata zaton ita ce musabbabin haɗarin. Tuni dai shugabar ƙasar Mexico Claudia Sheinbaum ta nuna alhini tare da miƙa saƙon ta'aziyya ga iyalan waɗanda wannan lamari ya ritsa da rayukansu. To ƙarshen labaran kenan a halin yanzu, yanzu kuma za mu tsallaka zuwa zango na gaba.
DW sharhunan bayan labarai.
To madalla, a cikin rahotanninmu na wannan safiya za mu fara ne da nan Jamus, inda shugaban ƙasar Jamus ɗin Frank Walter Steinmeier zai fara ziyarar aiki na tsawon mako guda a wasu ƙasashen nahiyar Afirka, inda zai kai ziyara ƙasashen Masar da Ghana da kuma ƙasar Angola. Ziyarar da zai da nufin ƙarfafa hulɗar kasuwanci da zuba jari a fannin kayayyakin more rayuwa. Zai yi ta ne da rakiyar shugabannin 'yan kasuwa na Jamus ɗin. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto a kan wannan batu.
Tun da fari dai, shugaban ƙasar ta Jamus Frank Walter Steinmeier ya yada zango ne a Masar, inda ya halarci buɗe shahararren gidan tarihin ƙasar da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata, 1 ga wannan wata na Nuwamba da muke ciki. Gidan adana kayan tarihin dai na kunshe da kayan tarihi na mutum-mutumi sama da 100,000. Daga bisani, Steinmeier zai ɗora ziyarar tasa da abin da ya kai shi, wato batun kasuwanci da zuba jari musamman a fannin makamashi a nahiyar Afirka. Kuma yasa shugaba Steinmeier zai fara yada zango a Masar? A hirarta da tashar DW, mataimakiyar shugaban kula da fannin ƙasashe da kasuwanni a ƙungiyar 'yan kasuwar Afirka da Jamus, Khadi Kamara, ta nunar da cewa
Ägypten ist natürlich
kamfanonin Jamus na sha'awar yin hulɗa da Masar fannin masana'antu da dama da na fasaha daga Jamus. Guda daga cikin manyan ɓangarorin da Jamus ke samun kasuwa shine ɓangaren manyan ayyukan gina layin dogo da fasahar zamani da ma ayyukan masana'antu. A hannu guda kuma, ƙungiyar 'yan kasuwar Afirka ma sun fahimci cewa kamfanoni da dama na zaɓar Masar a matsayin wajen kasuwanci.
Ägypten als Standort wählen.
Batun yanayin tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya da makomar yankin zirin Gaza na Falasɗinu na daga cikin abubuwan da Steinmeier da takwaransa na Masar Abdul Fattah al-Sisi za su tattauna a kai yayin ziyarar da ya kai a watan Satumbar 2024 a Masar. Steinmeier ya yaba da ƙoƙarin da ƙasar ta yi na shiga tsakani a rikicin Isra'ila da ƙungiyar Hamas. Dama dai ƙasashen Masar da Ghana da ke zaman ƙasa ta biyu da shugaba Steinmeier zai yada zango na daga cikin ƙasashen Afirka 13 da ke cikin shirin nan na hulɗar kasuwanci tsakanin Afirka da ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G20, wato Compact with Africa, da aka kaddamar a lokacin da Jamus ke shugabancin ƙungiyar ta G20 a shekara ta 2017 da nufin samar da zuba jari domin ci gaba mai ɗorewa a fannin tattalin arziki ga ƙasashen Afirka da ake samun sauyi. Shugaba Steinmeier zai gana da takwaransa na Ghana John Dramani Mahama a Accra, babban birnin ƙasar, a Litinin ɗin da ke tafe. Ƙasar da ke samar da ganyen koko ga Jamus. Ana sa ran shugabannin biyu za su tattauna batun faɗaɗa haɗin kai a fannin bincike kan allurar rigakafi, inda Jamus da ƙungiyar tarayyar Turai EU ke tallafawa Ghana domin zama babbar cibiyar samar da magunguna da rigakafi a yankin Afirka ta Yamma. A wata hira da tashar DW, wakiliyar gidauniyar Konrad Adenauer ta Jamus a Accra, babban birnin ƙasar ta Ghana, Anna Lena Wasserfall, ta nunar da cewa
Ghana ist zusätzlich natürlich auch
Ghana ma na zaman ƙarin ƙasar da ke da muhimmanci ga Jamus a ɓangaren hulɗar ci gaba. Jamus na taimakon ɓangaren bunƙasar tattalin arziki mai ɗorewa da ya haɗar da makamashin da aka sabunta da tabbatar da samun makamashin. Haka kuma tana mayar da hankali kan tabbatar da shugabanci na gari da yaƙi da cin hanci. Wannan na daga cikin dalilin da ya sanya Jamus ke son tabbatar da cewa Ghana ta ci gaba da zama a matsayin tsayayyar abokiyar hulɗa a Afirka ta Yamma.
Westlichen Afrika bleibt.
Angola da ke da arzikin man fetur na zama ƙasa ta ƙarshe da shugaba Steinmeier na Jamus zai ziyarta, kuma a cewar Kamara, gwamnati ta yi ƙoƙari matuƙa wajen faɗaɗa fannonin tattalin arziki a ƙasar. Hakanan ma kamfanonin Jamus na taka rawa gaya a ɓangaren makamashi. Angola dai na fatan zama mamba cikin shirin nan na hulɗar kasuwanci tsakanin Afirka da ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki na G20, wato Compact with Africa.
Da muka je jihar Adamawa da ke arewacin Najeriya kuwa, shirin bunƙasa ƙasashe na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNDP a taƙaice, tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar ta Adamawa ne suka tallafa al'ummomi da rikicin Boko Haram ya shafa da kuɗaɗe gami da kayayyakin sana'o'i a yankin arewacin jihar. Wakiliyarmu Fati Muhammad ta duba mana yadda wannan tallafin zai rage matsalolin da waɗannan mutane suke fuskanta, ta yadda jifa za ta iya dacewa da waiwaye. Ga kuma rahoton da ta aiko mana daga Yola.
Wannan tallafi dai an raba wa gidaje 2,500 ne da Shirin Raya Ƙasa na Majalisar Ɗinkin Duniya tare da haɗin gwiwar gwamnatin jihar Adamawa suka raba a ƙaramar hukumar Madagali a jihar Adamawa ga waɗanda rikicin Boko Haram ya shafa. Mutane 1,500 ne suka samu tallafin kuɗi na naira 300,000 kowannensu, a yayin da 500 kuma aka raba musu kayayyakin sana'o'i kamar kayan kiwon kifi da kuma noman rani da dai sauransu. Ko ya suka ji da wannan tallafin?
Alhamdulillah, kamar mu jama'an mutanen Madagali masu sana'ar kifi irin namu, gaskiya abun ya taimaka mana sosai, mun samu jari. Gaskiya mun gode kamar yadda aka taimaka mana mu mutanen Madagali masu sana'ar ɓangaren kifi. Gaskiya mun gode da wannan tallafin. A farko dai da ba ma da jari, sai aka zo kuma aka tallafa mana da wannan jari. Gaskiya mun ji daɗi da wannan tallafin da aka ba mu, mun gode.
Ba abin da za mu ce wa wannan ƙungiya da gwamnati, taimakon da ya mana ₦300,000 a wannan yanayi ba ƙaramin taimako zai ma harkar kasuwa nawa ba. Mun gode, mun gode, mun gode. Allah ya sa mana albarka.
Wannan tallafi dai zai taimaka matuƙa in aka yi amfani da shi ta yadda ya dace. Hakan ya sa gwamnan Adamawa Ahmadu Umaru Fintiri shawartar su da kada su sayar, su yi amfani da shi.
Wannan abin da mun kawo don ya amfane ku, ya taimaka ya cire ku daga talauci, ba na sayarwa ba ne. Mun kawo ne ku taimaka ku fita daga talauci. Wannan abin da muke yi kamar zakka ne. Idan an baka bana, baɗi kuma ka taimaka ma wani saboda ya iya fita zakka.
To koya su masana ke kallon wannan batu? Dr. Adamu Babikwai masani ne kan zamantakewar rayuwa, ya yi tsokaci kan batun.
Gaskiya abu ne wanda za mu ce muna maraba da shi, kuma muna jinjina musu da wannan namijin ƙoƙari da suka yi. Wannan taimako da ko tallafi da aka basu lalle ne zai rage raɗaɗi da suke fama, kuma muna musu kira a yi amfani da wannan dama da aka samu da wannan tallafi da aka samu a farfado da tattalin arziki da walwala a tsakanin al'umma. Kuma muna kira hukumar nan ta faɗaɗa tallafin nan ga ƙananan hukumomi, musamman ma ibtila'in da ya taɓa mutanen Hong, ya taɓa mutanen Maiha, ya taɓa mutanen Mubi South da Mubi North. Duk za mu so wannan tallafi ya kai gare su. Allah ya daƙile wannan mummunan talauci da al'ummarmu suke fama da shi.
Babu shakka dai a fili yake al'ummar wannan yanki sun yaba matuƙa. Fatan a nan shine samun ci gaban irin wannan tallafi domin rage matsaloli da suke fuskanta a cewar masana. Fati Muhammad, DW Hausa daga Yola a Najeriya.
To idan muka je Nijar kuwa, sakamakon wani bincike da gwamnati a ƙasar ta gudanar ya nuna da cewa akasarin ruwan sha na leda da ake kira fiyota da ake sayarwa al'umma musamman a birnin Yamai ba su da tsafta. Gwamnatin a Nijar ta gudanar da wannan binciken ne bisa ƙorafin ƙungiyoyin kare haƙƙin kwastomomi waɗanda ke zargin kamfanonin da ke sarrafa ruwan na fiyota da gudanar da aikin su ba bisa ƙa'ida ba. Wakilinmu a Yamai Gazali Abdu Tasawa na ɗauke da ƙarin bayani.
Binciken wanda hukumar ANMC da ke kula da ingancin kayayyakin da ake sarrafawa a cikin ƙasa ta gudanar a kan ruwan da ake sayarwa a birnin na Yamai ya nuna da cewa daga cikin ruwan leda na fiyawa ta na kamfanoni 64 da binciken ya shafa, ruwan kamfanoni huɗu ne kawai ke da tsafta. Sauran guda 60 ruwan nasu gurɓatacce ne wanda ke ɗauke da ƙwayoyin cuta daban-daban da kuma waɗansu sinadarai da ka iya zama barazana ga lafiyar ɗan adam. Malam na Yusa Jumarau, mashawarcin ministan kasuwanci, ya mana ƙarin bayani kan sakamakon binciken da kuma matakin da suka ɗauka domin tunkarar matsalar.
Lalle wasu suna aiki cikin jahilci ne, wasu ba san kuma ka'idodi ba, inda suke buga ruwan mun lura babu tsafta. Waje ga zobe ko nan ga ciwon hannu ko ga wani abubuwan da wanda ba su cancanta ba. A ƙarshe an shaida musu ba hana su sana'a za a yi ba, a'a, su gyara wannan kurakuran. Horo za a ba su na su dinga yin ruwa masu inganci zuwa ga al'umma. An ka gaya musu ya kamata kowane kamfani shi dinga buga leda mai sunan shi da lambobin shi da adireshin shi, idan wani abu ma ya wakana gobe an san wani kamfani ne cikinsu.
Wannan bincike dai ya biyo bayan wanda dama ma'aikatar kasuwancin ta gudanar a baya akan gidajen biredi tare da ɗaukar matakai a kai.
Kuma Dokta Abdulrazak Bello, ƙwararren likitan lafiyar abinci, ya bayyana matsalolin da gurɓataccen ruwan shan ka iya haifarwa ga ɗan adam.
Ana iya samun ƙwayoyin cuta kamar su Salmonella typhi. Ƙwayoyin cuta ne wanda ake samu cikin bayan gari. Shine yawanci ke aiho cutar da typhoid. Na biyu kuma akwai ƙwayoyin cutar da ake ce ma Vibrio cholerae, wanda shi yana aiho cutar da ake ce ma cholera. Mutane na iya fuskantar gudun dawa da amai da kasala, ciwon ciki da sauran cuta wanda ke kama da haka nan.
Shi ma dai Malam Mamman Nuri, shugaban ƙungiyar ADDC Wadata da ke fafutukar kare haƙƙin masaya a Nijar, yabawa ya da matakin binciken ingancin fiya wata birnin na mai, yana mai cewa.
Ƙananan kamfanoni ne wanda kawai mashinkin ka zaka saya a cikin gidanka ma, sai ka keɓe wani wuri wanda sai ka yi ɗaki, shikenan ka zo ka sa mashin ka riƙa ɗauka ko ruwan famfo ne ko na forage. To ai babbar matsala ce. To aka ce akwai ƙwayoyin cuta a ciki, to kuma balle aka ce akwai ɗigon fitsari ko akwai ɗigon kashi, ka san babbar matsala ce. To godiya muke ga wannan hukuma kuma ga Minister du Commerce da ya ba da umarni a yi maza maza a je a yi bincika. Kaga zai amfani al'umma, zai amfani su masu kamfanonin, zai amfani ƙasa gaba ɗaya.
Ya zaka dai baya ga biredi da fiyawata a birni mai, 'yan ƙasar ta Nijar sun fara kiraye-kirayen ganin mahukunta sun faɗaɗa binciken zuwa sauran kayayyakin abinci da ake sarrafawa a faɗin ƙasar ma baki ɗaya. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Yayin da al'amuran jin ƙai ke ci gaba da dagulewa a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa, an yi wani taron ƙasa da ƙasa ne a birnin Paris na ƙasar Faransa akan ƙoƙarin shimfiɗa zaman lafiya a ƙasashen yankin manyan tafkuna. Rikicin Jamhuriyar Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura ya tilasta mutane sama da miliyan 2 tserewa daga yankin a baya-bayan nan. Abin kuma da ya ƙara yawan adadin 'yan gudun hijira zuwa mutum kusan miliyan 6. Ga ƙarin bayani cikin wannan rahoto da Muhammad Tijani Hassan ya haɗa mana.
Kashi 90 cikin 100 na 'yan gudun hijiran cikin gida na Congo miliyan 5.500 na tsugune ne a lardunan Kivu ta Arewa da Kivu ta Kudu da kuma Ituri da ke gabashin ƙasar. A don haka ne ma dai ƙungiyoyi masu zaman kansu na ƙasa da ƙasa da kuma na cikin gida ke ƙara ɗaga murya domin kawo ɗokin gaggawa ga wannan yanki. Daga cikin waɗannan ƙungiyoyi da akwai ƙungiyar Action Contre la Faim, wato ACF, kuma a cewar daraktanta Florian Moneri, idan ba a yunƙura cikin hamzari ba, lamura na iya yin muni a cikin watanni masu zuwa.
Il s'agit de voir quelles sont les causes du conflit
Ya ce abin yi shine a gano rikicin daga tushe a kuma samar da hanyoyin da za a bi domin magance shi ta hanyar aiki tare da al'ummar yankin. Ya danganta da lokacin da za a kwashe kafin sake farfado da wasu yankuna da rikicin ya batar da su, amma duk wani ƙoƙari na samar da zaman lafiya na da kyau domin zai baiwa ƙungiyoyin agaji damar ci gaba da tallafawa jama'a a fannonin rayuwa na yau da kullum.
nécessaires au niveau local.
Adadin mutanen da ke buƙatar taimako dai na ƙaruwa a kulli yaumin a gabashin Congo, kuma ƙungiyar ta Action Contre la Faim mai yaƙi da yunwa ta yi ƙiyashin cewa kusan 'yan Congo miliyan 30 ne ke fama da matsalar ƙarancin abinci mai gina jiki, yayin da yaro ɗaya cikin biyu ke buƙatar agajin abinci. Akan haka ne ma Bruno Lemarquis, mataimakin wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a yankin, ya tunatar da cewa ya kamata a ba da fifiko ga mata wajen ayyukan taimako a wannan yanki na gabashin Congo.
C'est une crise essentiellement de protection. Voilà, ce sont elles les premières victimes de ces crises.
Taron na ƙasa da ƙasa da aka gudanar a birnin Paris, fadar gwamnatin Faransa dai, na zuwa ne a daidai lokacin da ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai sama da 100 ke cin karensu babu babbaka a larduna daban-daban na gabashin Congo, musamman ma lardin Ituri. Kuma akan haka ne ma Jean Bosco Kisoke, mai sharhi kan ayyukan jin kai a Iturin, ya yi kira ga mahalarta taron da su yi tunanin kai agajin gaggawa ga al'ummar wannan lardi.
Notre province fait face à une crise sécuritaire et humanitaire.
Ya ce lardinmu na fuskantar matsalar tsaro da ta jin ƙai. Akwai akalla mutane miliyan 1.5 da suka rasa matsugunansu kuma ke warwatsa a sansanonin 'yan gudun hijira sama da guda 10. A wasu lokuta waɗannan bayan Allah na shan matsananciyar wahala kan buƙatoci iri-iri, kama daga matsalar muhalli da ta abinci da ta tsaro da ta kiwon lafiya da dai sauransu.
En termes de besoins qui sont multiformes.
Ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aiki a Congo dai sun yi shelar cewa yankin ƙasashen da ke gabar manyan tafkuna, wato Region de Grand Lac, na fuskantar guda daga cikin matsalolin jin kai mafi muni a duniya.
Sakamakon yadda rikici ya ƙici ya ƙi cinyewa a tsakanin gwamnatin Congo da 'yan tawayen 'yan Ventura masu samun goyon bayan Rwanda, baya ga ƙungiyoyin 'yan bindiga da ke cin karensu babu babbaka a wannan yanki mai ɗimbin arzikin.